Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlin wannan gida, ina muku barka da wannan lokaci da fatan wani lafiya. A daidai wannan lokaci za mu gabatar da fassarar diwani kamar yadda dama muke a cikin group ɗinmu. Muna musamman da azumi muna fassarar Muktarul Hadisi da kuma diwani. To group ɗin muna da guda uku. Wani lokacin mu yi a wannan mu ɗauka mu tura a wancan gidan, wani lokacin kuma mu yi a can mu ɗauko mu turo a nan. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu al-fatih al-katib wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril azim. Ya himmatu shaykh hirna bi hadal mahdari wal ta'difi bi nazaratin tati lana bi zafari. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila zikr wal hubbi. دعاني من سلمى وليلى وقللا تذكر ربات الغدائر مسجلا. لذكر الذي من ذكره تيب قبله وعلى آدم إذ كان فرعا مؤصلا. لذكر الذي لم يذكر الحق غيره مدى الدهر والأيام خيرا من رسلا. لذكر الذي تعرف فؤادي هزة لدى ذكره والكلب سارا مقتلا. Bismillah Rahman rahim. Da aniya min Salma, ka rabu da ni da zancen Salma, wa Laila da Laila, wa ƙallila ka rage a tazakkuru rabbatil gada'ir musula, ambatan mata masu gashi tufkakke mai tsayi abin tsawo a baya. Da zikirun lazi min zikirhi tiba qablahu ala adamin izka na far'an mu'assala. Lizikirin lazi min zikirhi tiba qablahu, saboda yaban wanda dalilin ambatansa ne a karɓi tuban Annabi Adamu tun kafin haihuwarsa, saboda ya kasance reshe ne, wato jikansa ne dangane da haihuwar jiki. Ala Adami izka na far'a asala, kuma shine asalin Annabi Adamu, kuma shi asalin Annabi Adamu ne daga ruhi, saboda daga ruhinsa ne aka halicci kowa da komai. Ma'ana daga ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka halicci kowa da komai. A wannan baitoci guda biyu abin da Shehu Ibrahim yake nufi, yake cewa a daina ka rage ambatan Laila da Salma, wasu manya-manyan mata ne wanda suka shahara. Wa ya ce ka zikirin lazimin zikirin hita wa qablahu, ka shagaltu da ambatan wanda dan alfarmasa ne aka karɓi tuban Annabi Adamu. Annabi Adamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga cikin tsatsan Annabi Adamu, amma kuma daga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samar da Annabi Adamu. Kuntu kanzan lam urafa babta an urafa fa kalaka kalka fa biya arifuni, ko in ji Allah tabaraka ta'ala, na kasance taska ba a sanni ba, na so a sanni sai na halicci halitta, halitta kuma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya Umar, ata da ni ma man ana nurul lazi khalaqa kulli shay'in min nuri la fakhr ya Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke tambaye Sayyidina Umar, ya Umar, ka san ni wane ne? Sayyidina Umar ya ce a, ya ce ba fariya nake ba, ya ce daga haske na ne Allah tabaraka ta'ala ya samar da komai, hasken al'arshi, al'arshin Allah daga haske na, sammai bakwai, ƙasai bakwai, mutum da aljan da mala'iku duk daga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi Adam ya samu ne daga hasken manzo Allah, kuma shine kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zahirin haihuwa ta nasaba kenan. A baɗini kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga haskensa ne ma aka samar da Annabi Adamu, kuma ya fi Annabi Adamu daraja ƙwarai da gaske. لذكر الذي لم يذكر الحق غيره مدى الدار والأيام خير من أرسلا. Barni da yaban wanda babu wanda ya ambaci Allah sai shi tsawon zamani can da kwanaki, wato can a alimul arwahi lokacin yana haske wanda yake fiyayyen waɗanda aka aiko sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai na Jibril alaihi salam, manzala sallallahu alaihi wasallam yake tambaye sa, ya Jibrilu, lokacin da aka halicce ka me ka fara gani? Ya ce na ga wani tauraro, wannan tauraron idan ya fito ɓangaren gabas yana yin shekara 70,000, sannan ya koma yamma, in ya koma ba zai fito ba sai bayan shekara 70,000, sannan sai ya fito yamma, sai haka ya tike ke yi gabas da yamma, kudu da arewa. In ya fito sai ya yi shekara 70,000 bai koma ba.
In ya koma kuma sai ya shekara 70,000 bai fito ba, sannan ya fito gabas da yamma, kudu da arewa. Sai manzo Allah ce, to ka gan shi kamar so nawa? Ya ce na gan shi ya fi so 70,000. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni ne wannan tauraron. Li zikirin lazi taro fu'adi ya hizzatin lada zikirhi wal qalbu saran muqattala. Yace banni da yaban wanda girgiza take bujurowa zuciya yayin da aka yabe shi ko aka faɗi sunan shi, kuma zuciyata take cewa, wato Muhammadu Rasulullahi. Dukkan masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ambaci manzo Allah, dole zai ji zuciyarsa ta shiga wani hali na shauƙi jazba, gaba ɗaya ya shiga wani hali wanda shi kansa bai tamyizin abin da yake yi, saboda me? An ambaci abin da ya fi so, abin da yake so fiye da ransa. Allah ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Alayhi salatu llahi summa salamuhu salatan turaqina ila zikr wal hubbi. لذكر الذي داب الجنان بنشره ومنه ضياء البدر بدرا مكملا، فلولاه لا تلفي ليادا فإنه لبزرت هذا الكون إذ كان مرسلا، ولولاه لا أرضى حياتي بلهزة فهي بغير المصطفى البدر أهملا، ومن بصفات المصطفى لا كله حياة وموتا لإزا مبجلا. شو إبراهيم كنا ya ce li zikirin lazi dabal jinani bi nashirhi wa minhu diya'ul badar badar mukammala. Yace li zikirin lazi, barna da yaban dabal jinani bi nashirhi, wanda aljanna ta yi daɗi da ƙanshinsa, da ba duk manzo Allah ba da aljanna ba ta daɗi ba. Wa minhu diya'ul badar badar mukammala, kuma wata ya zamo mai haske cikakke daga hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Falaulahu la tulfi layadan fa innahu labazarta hazal kawn iz kana mursala. Falaulahu, ba dan shi ba, la tulfi layadan wa innahu, da ba za ka sami wani abin haihuwa ba, labazarta hazal kawn iz kana mursalan. Hakika shine kwaye irin tsiron halitta, saboda ya kasance manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da ba din manzan Allah ba, to da ba ga samu komai ba, duniyar ma ai da ba a same ta ba. Walau la la arda hayati bi lahazatin fa hiya bi ghayri al-mustafa al-badr uhmila. Walau lahu la arda hayati bi lahazatin, ba dan shi ba da ba zan amince ko da ba zan yadda da rayuwata ba ko da saƙon ɗaya, dan rayuwa ba tare da shi ba, wato al-mustafa farin wata irin ina jefar da ita, ma'ana rayuwa in dai ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba na santa. Ai ƙarshen asara kenan mutum ya rayu babu ƙaunar manzon Allah cikin zuciyarsa ko. Wa man bi sifatil Mustafa la kullahu hayatan wa mautan na la izzan mubajjala, wanda ya gyara dukkan komai nasa da sifofinsa annabi a rayuwarsa da mutuwarsa ya sami girma kuma abin girmama. Hayatan wa mautan na la izzan mubajjala, da halin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan wafatinsa ya samu izzan buwaya da kuma girmamawa. Alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu llahi summa salamuhu salatan turaqina ila zikr wal hubbi. ما سر خير الخلق غير محسن فقل فيه ما قد شئت أبدا مفضلا. فيا رب فاجعلني لديه مقربا وصابي وأحبابي ومن كان مرسلا، وتجعلنا للمنتقين أئمة إلى أبد الآباد سيبا ونرسلا، ولين سكور الماردين وهدها وقو يقين المكتفين ذوي الألا، وأغنى الفقير المنتمين لحزبنا ونجي جميع المؤمنين من ابتلى. Ma'asur khairul khalqi ghayra muhassar, ma'asuru khairul khalqi, kyawawan ɗabi'un fiyayyen halitta wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ghayru muhassar, ba za su irgu ba, ba masu kidayuwa ba ne ba. Faqul fihi, ka faɗa duk abin da ka so a cikin sa, ma qad ta abin da ka so, abdan, matuƙar ka ce masa bawa, mufaddalan, mafifici kuma a cikin bayin Allah. Fa ya rabbi faj'alni ladayhi muqarraban wa sabi wa ahbabi wa man kana mursala. Fa ya rabbi, ya Ubangiji, faj'alni, ka sani daga cikin muqarraban, ay makusantansa. Fa ya rabbi faj'alni ladaihi muqarraban, ya Ubangiji ka sani daga cikin makusanta a gare shi, Da wa sahabi, da abokaina, wa ahbabi, da masoyana, wa man kana mursala, da wanda ya sadi zuwa gare mu. Wa taj'aluna lil muttaqina a'immatan ila abadil abad sai ban mursala. Wa taj'aluna lil muttaqina a'immatan, ka sanya muna shugabanni masu tsoron Allah na har abadan abada, ila abadil abad sai ban mursala, halin kasancewa girgije mai sake ruwa. ولين سكور الماردين وهدها وقو يقين المكتفين ذوي الألا. ولين سكور الماردين وهدها, ka tausasa taurin kangararru, ka karya ƙarfin zuciya, ka ƙarfafa yaƙinin mabiya annabi, wato ma'abota ɗaukaka. Wa aganar faƙirar muntamina li hizbina wa na ji jami'al mu'minina wa manibtala. Ka wadata talakawa madanganta da jama'ar mu, ka tserar da dukkanin muminai daga bala'i. Dukkan wani bala'i Allah tabaraka ta'ala ya tserar da muminai.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. مآثر خير الخلق غير محسن فقل فيه ما قد شئت عبدا مفضلا. فيا رب فاجعلني لديه مقربا وصابي وأحبابي ومن كان مرسلا. وتجعلنا للمتقين أئمة إلى أبد الآباد سيبا ونرسلا. ولين سكور الماردين وهدها وقو يقين المكتفين ذوي الألا. وأغنى الفقير المنتمين لحزبنا ونجي جميع المؤمنين من ابتلى.
Ma'asur khairul khalqi ghayra muhassar, ma'asuru khairul khalqi, kyawawan ɗabi'un fiyayyen halitta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gairu muhassarin, ba za su irgu ba, ba masu kidayuwa ba ne ba. Faqul fihi, ka faɗa duk abin da ka so a cikin sa, ma qad ta abin da ka so, abdan, matuƙar ka ce masa bawa, mufaddalan, mafifici kuma a cikin bayan Allah. Fa ya rabbi faj'alni ladayhi muqarraban wa sabi wa ahbabi wa man kana mursala. Fa ya rabbi, ya Ubangiji, faj'alni, ka sani daga cikin muqarraban, ay makusantansa. Fa ya rabbi faj'alni ladaihi muqarraban, ya Ubangiji ka sani daga cikin makusanta a gare shi, da wa sahabi, da abokaina, wa ahbabi, da masoyana, wa man kana mursala, da wanda ya sadi zuwa gare mu. Wa taj'aluna lil muttaqina a'immatan ila abadil abad sai ban mursala. Wa taj'aluna lil muttaqina a'immatan, ka sanya muna shugabanni masu tsoron Allah na har abadan abada, ila abadil abad sai ban mursala, halin kasancewa girgije mai sake ruwa.
ولين سكور الماردين وهدها وقو يقين المكتفين ذوي الألا. ولين سكور الماردين وهدها,
ka tausasa taurin kangararru, ka karya ƙarfin zuciya, ka ƙarfafa yaƙinin mabiya annabi, wato ma'abota ɗaukaka.
Wa aganar faƙirar muntamina li hizbina wa naji jami'al mu'minina wa man ibtala.
Ka wadata talakawa madanganta da jama'ar mu, ka tserar da dukkanin muminai daga bala'i. Dukkan wani bala'i Allah tabaraka ta'ala ya tserar da muminai.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. ترقيهم يا رب بشكر دائما فإنك ملجأ العاجزين مجللا. أيا رب يا من جنده دهر غالبا ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على داه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.
Turaqihim ya rabbi bi shukru da'iman, ya Allah ka ɗaga su da yawan godiya har abada. Fa innaka maljal ajizina mujallala, domin kai ne mafakar gajiyayyu abin girmamawa.
A ya rabbi ya man jindahu dara galiban walau da'ufat ara'uhum ya mu'ammala.
Ya Ubangiji, ya wanda rundunarsa masu rinjaye ne tsawon zamani, ko da ra'ayoyinmu ta yi rauni, ya mai ba da bukatu, ya mai biyan bukatu.
Lakal hamdu wa shukrul musarmadu da'iman falam yakhsha man yalja ilayka tawakkula.
Lakal hamdu, godiya ta baki ɗaya, godiya ta baki da godiya ta aiki mai zarcewa ta tabbata gare ka ko da yaushe.
Falam yakhsha man yalja ilayka tawakkula.
Wanda ya fake da kai Yana mai tawakkuli, baya tsoron komai. Salatun wa taslimun ala daha ahmadin wa alin wa asabin wa man kana mursala. Salatun, salatun Allah, wa taslimun, da amincinsa, ala daha ahmadin, su tabbata ga daha Ahmadu, masoyin zuciyarmu ba, sallallahu alaihi wasallam, wa alin, da alaye, wa sahabin, da sahabbai, wa man kana mursala, da wanda ya kasance tare da manzan Allah, da wanda ya kasance annabi. To yan uwa masu albarka, daman harafi harafi muke yi, za mu dakata a nan, sai kuma Allah ya kaddara zuwa wani lokaci, ko gobe ko jibi, muna da rai da lafiya, insha Allah ta'ala, sai mu ɗora kuma daga inda muka tsaya. Allah, muna tawassuli da wannan gwalagwalan baitoci da maulanmu Gausu Lokata Alhaji Ibrahim Inyas ya rera wa annabi. Allah ka karɓi ibadunmu na azumi, Allah ka sa muna daga cikin bayan da kake yantawa a cikin wannan wata. Allah ka azurta mu da ganin Lailatul Qadar, dukkan addu'o'inmu Allah ka amsa mana su. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah kare mu da lafiya. Dukkan wanda yake da wata damuwa, Allah muna tawassuli da wannan baitoci da manzo Allah da shubra yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka cika zakatan mu da ƙaunar annabi. Allah ka lamunce mana ganin manzo Allah da Shehu Tijani da Shehu Ibrahim zahiran wa batinan, hissan wa ma'ana. Allah, duk motsin mu, duk saƙon mu, duk saƙon, Allah kada ka ɗauke tafakkuri da shauƙi da jazaba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.